Na duniya wato IMF, Christine Lagarde, za ta gana da shugabannin majalisun dokokin ƙasar a ziyarar da take a Najeriya. A tattaunawar da ta da manema labaru bayan ganawar da shugaba Muhammadu Buhari a jiya, Christine Lagarde ta ce bata zo Najeriya da nufin bawa ƙasar bashin kuɗi ba. Haka kuma ta ce ta gana da wasu shugabanni da ƙungiyoyin 'yan kasuwa da na masana'antu, inda ta buƙaci gwamnatin Najeriya ta faɗaɗa kafofin samun kuɗin shigarta domin kaucewa dogaro ga mai. Alhaji Ali Safiyanu Madugu shine mataimakin shugaban ƙungiyar masu masana'antu ta Najeriya, kuma yana cikin 'yan kasuwar da suka gana da Christine Lagarde ɗin. Kuma Yusuf Tijjani ya tattaɓe shi don jin abin da suka tattauna a kai.
Abin da suka mana gani da farko shine ta zo Najeriya ne saboda sabon canji da aka samu a Najeriya da kuma halin da muka samu kanmu a ciki a Najeriya a yanzu, domin duk abin da